Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 5. Leda hannunsa ya miƙa mata. Gashi, Allah ya sa dai za su miki. ‘Yar ajinmu ce na ga tana siyarwa, na miki sha'awar su. Tana mai girgiza kai ta ce, a adan Allah, kar ɗawainiyar ta yawa. Kallon da ya mata ne sa ta karɓar leda ba tare da ta sake musu ba, tana mai faɗin Allah ya saka da alkhairi. Amin. To maza ki je ki fito sai na raka ki ko? Daga nan sai na gaisa da yayanki. Na shiga uku, cewar Amatullah, domin kuwa ta manta da Saifullahi na jiranta. Wallahi na manta yana jirana. Na san yayi fushi ma. Ka bari za ku gaisa wata rana. Today is not a good day. Na gode sosai. To mamana, zan iya kiran ki ko? Ta gyaɗa mishi kai alamar eh. Take care of yourself. A gaida mutanen gida. Za su ji. Tana gama faɗa hakan ta shige cike da sauri, don kuwa ta san ta wuce minti 10 da Saifullahi ya bata. Yana nan ya cika yayi bam. Jakarta kawai ta ɗauka, sai kuma leda da Di ya bata, duk da dai har lokacin bata san meye a ledar ba. Zulaika bata nan, don haka bata samu sun yi sallama ba. Cike da fargaba wulakancin Saifullahi ta iske shi a cikin mota, kansa kifa akan stiyari. Buɗe mota ta yi tare da sallama. Yadda ya ɗago kai ya kalle ta ne yasa ta yi saurin shiga ta ja murfin motar ta rufe. Yadda ya figi motar ko kamar wanda zai tashi sama, ya sa Amatullah rintsa ido tana mai addu'ar Allah ya kai su gida lafiya. Tafiya kurame suka yi, babu in babu har suka isa gida. Isa su ƙofar gidan, tun kafin ya kashe mota ta fara ƙoƙarin fita. Ga mamakinta sai ya sa lock ya rufe mota yana mai faɗin jimana, ban gama da ke ba. Cike da alamun tambaya ta kalli fuskarsa. Shi ma ɗan kallonta yake ido cikin ido. Don haka sai ta yi ƙasa da idanunta. Ba na son ki Amatullah, ba na ƙaunar ki. Sanadiyyanki baban Sasa na so ya shiga rayuwata. Shin ke baki da zuciya ne? Ko kare ya cinye ni? Yana magana ne a hankali, bai kuma fasa kallonta ba. Haka kuma hawayen da ke fita daga idanunta bai sa ya fasa magana da yake ba. Hawaye? Ni ma haka nake hawayen zuci Amatullah. Ina da wacce nake so, wayayya, ba ba gidajiya irin ki ba. Dan Allah ka buɗe min ƙofar nan na shiga gida. Amatullah ta katse shi, domin kuma zuciyarta ta cika ta yi dam, ƙiris take jira ta fashe. Ya buɗe baki zai bata amsa, ganin fitowar Baba Zubairu ya saka shi shawara ya cire lock ɗin. Hakan ya bata damar fita tana mai share hawayen fuskarta, ko don kan Baba Zubairu ya gani. Amma ina, ya riga da ya lura da ita. Idanun shi akan ta har ta ƙarasa gaban shi, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi. Yana mai duban ta ce, Amatullah, lafiya ko na ganki cikin damuwa haka? Har kina hawaye? La, ba hawaye nake ba, abu ne ya faɗa min ido. Lafiya lau baba, komai alhamdulillah. Dama damuwar na baban Sasa ne, da fatan jikin nasa da sauƙi. Ta ba shi amsa tana fara'a yaƙe. To, jikin baban Sasa dai sai godiya, kin san jikin tsufa. Ango an dawo? Ina fatan dai ba kai ne ka ɓata amarya taka rai ba. Ya ƙarasa magana yana kallon Saifullahi da ya iso gare su. Gaban Amatullahi mummuna faɗuwa, jan an kira Saifullahi da ango. Ba ta ƙara tsorata ba sai da ta ji amsa da Saifullahi ya ba Baba Zubairu. A'a Baba Zubairu, ina ga dai sati 2 da kuke son sawa ne bai mata ba. Ya yi magana cike da nishaɗi. Kai ba ka ce shi ke gasa mata maganganu ba duk lokacin da ya samu dama. Tashi ta da sauri gudun jan amsa da Baba Zubairun zai bayar. Ta ce bari na shiga gida na ga su baban Sasa. Ba ta ji ba ba ta gani ba, ba ta san amsa da suka bata ba. Haka ma da ta shiga gidan, masu maraba na mata, amma ina, babu wanda take gani tsabagen tashin hankali. Ɗakin gogo ta shige, nan ta tada ita zaune akan gado tana lissafin kuɗin kayan kicin da za a siyo wa amarya. Kamar daga sama ta ga Amatullah ta zube mata a gaba. Hannayenta biyu ta riƙo kafar gwaggon. Kuka take tana faɗin gogo, gogo ku rufa min asiri. Ku ceto rayuwata, wallahi Saifullahi baya ƙaunata. Baya so na. Ni ma ba san shi nake ba. Kar ku aurar da ni ga maƙina gogo. Amatullah me zan gani? Yanzu ashe ba za ki ji magana ba? Kina tunanin za mu cutar da ke ne? Gogo ke magana cikin faɗa, ganin Amatullah na neman kwance mata zani a kasuwa. Bata gushe ba ta ci gaba da faɗin kin sani, gidan nan idan aka ɗauke baban Sasa da mahaifin Saifu, wa ke ƙaunar mu Amatullah? Yanzu ba za ki rufa mana asiri ba ashe? So kike zaman gidan nan ya gagare ni? Na ce da ke idan har Saifullahi baya ƙaunar ki, ke dai ki yi addu'a. Amma kada ki bari matsalar nan ta fito daga gare mu.
Ashe ba za ki ji magana ta ba, Amatullah? Ashe ban isa da ke ba? Yau ina rana haihuwar? Kai Amatullah ke girgiza mata. Cikin shashshekar kuka ta saki ƙafarta ta tare da faɗin, ki yi haƙuri gogo, zan kasance mai biyayya a gare ki. Allah ya huci zuciyarki. Jin magana Amatullah hankalin gogo ya ɗan kwanta. Nan ta ci gaba da mata nasiha, tana mai nuna mata muhimmancin aurenta ga Saifullahi. Ba don komai ba, sai don ƙara danƙon zumunci. Ranar Amatullah bata samu kanta ba sai bayan Isha. Shi kanshi baban Sasa shiru ya ji ta. Bata je ta gaishe shi ba, sai da ya aiko yaro ya kiranta. Gwaggo ce ta yi ƙaryar ta yi bacci tunda ta dawo da ciwon kai. Gudun Amatullah kar ta je wajen baban Sasan da kumburarren idanu. Bayan ta idar da sallah, zaune cikin ɗakinta akan dadduma. Ta hangi leda da Di Yusuf ya bata. Sai a sananta tana tunda ta dawo ta aje kayanta, ko wayarta bata sake dubawa ba. Kuma ta ji kamar ƙarar waya ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Babu mamaki ma ɗin ne yake kiranta. Tashi ta ta ɗauko ledar tare da wayar. Tsakiyar gadon ta haye ta zazzage ledar. Idanunta cike da ƙwallon farin ciki ganin hijabai guda huɗu sun zubo. Sai kuma ɗan ƙaramin Ƙur'ani da ta yi saurin riƙo shi kafin ya kai ga faɗuwa a kan gadon, tana mai furta astaghfirullah. Bata san sanda ta rungume Ƙur'anin tare da hijaban ba, ga ƙamshin Di Yusuf da ke tashi a cikinsu. Wata irin soyayya da bata taɓa yi wa ɗa namiji ba ta ji tana ratsa zuciyarta. Di Yusuf, ta ambaci sunansa a hankali. Waya ce ta ƙara ƙara, idanunta rufe ba tare da ta duba wanda ke kiran ba. Tsabagen jin daɗin kyautar da ya mata ta furta, Di Yusuf, kai masoyi ne. Da kina da masoyin shine kika liƙe min haka kamar mayya? Ya ba ta amsa a wulaƙance, wanda hakan ya sa ta buɗe idanu tare da tashi zaune, tana mai kallon wayar. Maimakon ta ga lambar Di Yusuf da ta yi zato, sai ganin baƙon lamba ta yi. Ta sake kara a kunne domin ta tabbatar da Saifullahi ne ko kunnenta ne ke zagi. Don kuwa ya tabbatar mata da shi ɗin ne. Ta hanyar faɗin, ko ba kya ji? If you really have a local champion that you love, wanda na tabbatar ba gidaji ne irinki, me ya hana ki faɗa su baban Sasa? Ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Dakata malam. Amatullah ta katse shi a fusace, domin ko yau ya wuce gona da iri. Cikin tsiwa da dama ita gwana ce, kawai tana raga masa ne. Ta furta, kar ka sake danganta Di Yusuf da gidaji, domin ko babu abin da zaka nuna masa. Sai dai shi ya nuna maka daraja da sanin ƙimar ɗan adam. Shiru Saifullahi yayi, da alama dai magana ta masa bazata. Har tana tunanin ya katse. Sai kuma ta ji ya furta, Di Yusuf ɗin? Kina nufin shi kike so, Amatullah? Eh, shi nake so. Shi nake ƙauna. Daidai da sakan ɗaya ban taɓa jin son ka a raina ba ya Saifullahi. Ya fi ka komai, mutunci, ƙima, daraja da kuma sanin muhimmancin ƴa mace. Biyayya ce kawai ta sa nake iya jurewa, har nake sauraron wulaƙan. Kar ki damu Amatullah, ya yi saurin katse ta cikin muryar lallashi. Magana yake a tausashe, har sai da ta duba wayar saboda mamakin furucinsa. Faɗi yake, ni ɗan uwanki ne, ba zan so a cutar da ke ba. Insha Allah zan yi wa baban Sasa bayanin ba kya sona, ba za su yi mana dole ba tunda ba kya sona. Yana magana ya kashe wayar ba tare da ya bata damar sake tanka masa komai ba. Mamaki da tsoro suka kama Amatullah, gane yadda Saifullahi zai canza lokaci guda. Tana mai addu'ar Allah ya sa sauƙi ne ya zo mata daga Allah, dan ta kashe wayar dan ma kar ya sake kiranta. Bangaren Saifullahi kuwa yana ajiye wayar saki murmushin mugunta, domin ko yau Allah ya bashi sa'a, haƙonsa zai cimma ruwa. Takalmi ya sa, cikin saƙar zuciya fita neman bafanninsa da ya tabbatar zai same su a tare a wannan lokacin bisa al'adarsu ta gida. Zaune suke ta wajen masallacin ƙofar gidan Jamu. Gaba ɗayansu in ka cire Baba Salihu, kamar yadda yaran suke kiransu, wato mahaifin Amatullah, da yanzu yake a babbar helkwatan gidan rediyo Najeriya da ke babban birnin tarayya, baya shigowa Zaria sai ƙarshen mako. Hakan yasa babu shi a zaman da suka maida na al'ada duk bayan sallar Isha. Sukan yi hira da ta shafi zumunci da ma siyasa da rayuwar yau da kullum. Assalamu alaikum, Saifullahi ya faɗi yana mai tsuguna haɗe da sunkuyar da kansa, kamar wanda ya wa siriki ƙarya. Ango ne da kansa? Baba Hamza ya faɗi cikin barkwanci, wanda hakan ɗabi'arsa ce. Dariya aka yi duka, kafin aka ba shi damar faɗin buƙatar da ya kawo shi. Ƙara sunkuyar da kai sannan ce, don Allah alfarma nake nema a wajenku a madadin Amatullah. Ko ba alƙawarin aure a tsakaninmu, ita ƙanwata ce da zan tsaya mata ta samu cikar burinta. Har ga Allah, na so haɗin nan, kuma na ji daɗinsa, ko don ƙaunar da Gwaggo Mero take min. Amma tun da na faɗa mata musabbabin dawowata take kuka, tana roƙona da na janye, Tana da wanda take so. Baba Zubairu, kai ne shaida, ai ka ga sanda muka dawo. Ya ƙarasa, domin ko yana da tabbacin Baba Zubairun ya ga yanayin Amatullah ko da suka shigo gida. Da Allah yi wa mutane shiru, sakarai kawai. Har mu za ka zo ka yi wa halin 'yan duniya? Tun da ka tafi ƙasar waje ka waiwayo ta? Yarinyar nan kowa shaida ne, babu wanda ya taɓa mata sallama ta fita. Mahaifinsa ne ya tare shi. Yaushe za a mata sallama tana a bar ƙyama? Saifullahi ya faɗi a ransa yana mai takaicin mahaifinsa. A'a Anas, amma kuma duk sanda aka kira shi akan zancen auren, haka yake tsallake ƙasashe ya amsa kiran ko? Ita dai ce, ai tun da aka tura ta jami'a nake tsoro, faɗin Baba Idris, wanda yana cikin masu adawa da karatun ‘ya mace. Su ‘ya'yansa a shekaru 12 aurar da su, ko sakandare sai dai wacce ta yi a ɗakinta. A'a, ban ƙi taka ba, amma dai ku duba ku gani. Daidai da wasiƙa yaron nan bai taɓa aiko mata ba. Zai aiko saƙonni 1000 daga babanmu sai gwaggonsa mai rake da tsaraba. Ai zuciya tana tare da wanda yake kyautata mata ne. Zuwan da ya na ƙarshe, sai da Inasa ta ce baya kiran yarinyar nan ko da sau ɗaya ne. Ku duba fa. Baba Anas zai sake faɗi yana mai jan haushin Saifullahi, dan shi ya sani sarai wannan duk shirinsa ne. Ya ari bakin Amatullah ne kawai ya biya buƙatarsa. To idan haka ne, ya kamata a bata damarta. A kira ta a ji wanda take so ɗin. In ɗan gidan mutunci ne sai mu roƙi babanmu a yi abin nan cikin mutuntawa. Baba Zubairu ya faɗi. Take wani daɗi ya cika Saifullahi, yayin da Baba Anas ya ji babu daɗi, dan ba haka ya so ba. Na amince, amma a rana ɗaya za a ɗaura aurensa da Nusaiba, tunda ita ma zaune take taƙi bokon kuma babu miji. Baba Anas ya faɗi yana mai miƙewa tsaye. Nan duk wani farin ciki da ya lulluɓe Saifullahi ya ɓace ɓat. Nusaiba dai jika ƙanwa mace, aka ɗauko daga ƙauyen farin ƙasa, tunda ta gama aji 6 ta ƙi makaranta. Ƙazantarta da muninta ya sa babu namijin da ya taɓa tunkararta da sunan so. Saifullahi, ka je za mu nemi Amatullah ɗin. Faɗin Baba Mamuda. Na ya tashi jiki a sanye, dan a take ya ga ƙoshi kuma zai yi kwanan yunwa. Da asuba bayan ta idar da sallah asuba ta gaida mahaifiyarta, sannan ta ɗauko littafin da ta riƙo ta fara bitar karatu. Amatullah, wai ki zo in ji baban Sasa. Nasir ɗan Baba Muhammad ya leƙo ya faɗi. Hakan ya sa ta ajiye littafin. Ita kanta rashin ganin baban Sasan tun dawowarta ya tsaya mata a rai. Ɗakin gwaggo ta shiga domin shaida mata kiran, amma sai ganin ta tsaye da hijabi. Ta ce ai har da ni kiran Amatullah, Allah dai ya sa lafiya. Tare suka tafi, da sallamarsa suka shiga ɗakin, nan suka tada babannin zaune da shi kanshi baban Sasa. Sai daga gefe Saifullahi ya nutsu kamar mutumin kirki. Gaban Amatullah ya shiga faɗuwa yayin da ta samu waje gefe guda ta zauna. Shi ko Saifullahi kallon nan dai da yake mata na kyama, shi ɗin ne dai ta hango a idonsa. Gaida iyayen ta ɗaya bayan ɗaya, sannan ta gaida shi. Dan munafurciya da tambaya ta ya ciwon kan, da fatan ya lafa. Sai ya juya ga iyayen yana faɗin ai jiya muna rabuwa da ku na iske ta cikin matsanancin ciwon kai. Amatullah ta cika da mamaki. Wani ciwon kai take da yake maganar oho? Idanunta ta kai ga fuskar baban Sasa. Ganin yanayin da yake babu annuri ya sa ta saurin sunkuyar da kai. Ko shakka babu akwai abin da ya faru. Tunanin da Amatullah ke yi a zuciyarta kenan. Amatullah, ya muka da ke sanda zaki je jami'a? Baban Sasa ya tambaya kai tsaye. Hakan ya sa Amatullah ɗaga kai ta kalle shi cikin jinjina tambayar. Kai ta ƙara sunkuyarwa kafin ta bashi amsa da alƙawarin babu soyayya na ɗaukar maka. Yanzu me ya faru? Ya sake tambaya. Dan ta yi shiru, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri. Satar kallon Saifullahi ta yi, ya sakar mata murmushin mugunta. Ke muke sauraro? Baba Zubairu ne ya magana. Baban Sasa ya ƙara da Amatullah, ki faɗa mana gaskiya. Za mu baki abin da kike so. Duk sona da aurenki da Saifullahi babu dole a ciki. Da gaske kina da wanda kuka daidaita? Gaban ta yi mummuna faɗuwa. Kai ta shiga girgiza alamar a'a, musamman da ta kai idanunta kan mahaifiyarta. Ta ga irin kallon da take aika mata cike da saƙon magiya. Ki daina girgiza kai, ki buɗe baki ki magana, ke muke sauraro. Baban Sasa ya yi magana cikin nuna ƙosawa. Baki na rawa ta furta, ban karya alƙawarin da na ɗauka ba baban Sasa. Babu wani da ka santa da shi? Daga baban Sasa har su Baba Zubairu, idanu suka zuba Saifullahi. Gwaggo kuwa sassanyen ajiyar zuciya ta sake. Menene ma'anar haka Saifullahi? Shin dama batun da ka same mu da shi yashashen zance ne? Mu za ka mayar sakararru?
Mahaifin Saifullahi ne ke magana a fusace. Shi ko gogon cikin rarrashi ya dubi Amatullah. Buɗe bakinsa sai cewa, "Amatullah, ki faɗa masa gaskiya mana. Kamar yadda na ce miki, babu mai miki dole. Mu dukkanmu masu ƙaunar ki ne. Dama na san ba za ki iya faɗa musu ba, don girman alƙawarin da kika ɗaukar wa baban Sasa. Ni kuma ina ɗan uwanki, ba zan bari ki cutu ba sanadiyata. Hakan ya sa na yi rikodin ɗin waya da muka yi a daren jiya." Baki buɗe da mamaki Amatullah ke dubansa. Bata tsorata ba sai da ta ga Saifullah ya fito da wayar shi, ya shiga call recording, ya kunna. Da na muryar Saifullah da Amatullah suka gauraye ɗakin. "Di Yusuf ɗin? Kina nufin shi kike so?" "Eh, shi nake so, shi nake ƙauna. Daidai da sakan ɗaya ban taɓa jin son ka a raina ba ya Saifullahi. Di Yusuf ya fi ka komai, mutunci, ƙima, daraja da kuma sanin muhimmancin ƴa mace. Biyayya ce kawai ta sa nake iya jurewa har nake sauraron wula. Kar ki damu Amatullah, ni ɗan uwanki ne, ba zan so a cutar da ke ba. Insha Allahu zan yi baban Sasa bayanin ba kya so na. Ba za su miki dole ba tunda ba kya so na." Ana kaiwa na rikodin ɗin ya ɗauke. Shiru ya biyo baya. Amatullah kuwa da za a tsaga jikinta a lokacin, ba za a ga jini ba. Tsabagen daskarewa da ta yi a zaune kamar matacciya. Shirin da kowa ya ba ƙaramin ɗaga Amatullah hankali ya ba, musamman da ta kai kallonta ga gogo. Yanayin fuskar gogo ne ya sanya ta zubar da hawaye. A cikin ranta faɗi take, "Allah ya sa za ki yafe min gogo." Gyaran muryan da baban Sasa ne ya dawo da Amatullah cikin hayyacinta. Nan ta tsinci kanta tana mai faɗin, "Wallahi baban Sasa, na rantse da Allah ban karya alƙawarin da na ɗaukar maka ba. Wallahi dama shi ne kullum yake cewa baya so na." "Shiwa?" Baban Sasa ya tambaya a dake, yayin da ya tsare Saifullahi da idanu. "Yayi Saifullahi," ta ba shi amsa cikin kuka. "Haba, bari yayi kama da mutum. Ni na ce muku wannan yaron da kuke gani zai aikata abin da ya fi haka. Daina kuka Amatullah, me ma zai sa ya ɗauki muryarta haka ba tare da izininta ba? Ka mata adalci kenan?" Cewar mahaifin Saifullahi yana mai nuna shi da ɗan yatsa. Saifullahi wanda bai taɓa zaton Amatullah za ta masa haka ba, shi ma sai sun kuyar da kai cike da fargaba. "Saifullahi, menene gaskiyar wannan magana?" Cewan baban Sasa yana mai kallon Saifullahi. Ya duka da kansa cikin ladabi, ya furta, "Baban Sasa, ni ko me zai sa na ƙi jini na? Me zai sa na ƙi Amatullah? Me zai sa na kasa san abin da kake so? Har ga Allah ina nan akan buƙata ta yi muku biyayya. Shi yasa ma na aje duk abin da nake na taho daga uwa duniya domin na cika maka burinka. Da wani idan zan kalle ka? Da wani baki zan furta ƙiyayya ga Amatullah a gare ku?" Idan aka ɗauke mahaifin Saifullahi da Amatullah, babu wanda bai gamsu da jawabin Saifullahi ba. Musamman baban Sasa, wanda har gyaɗa kai yake cikin gamsuwa da jin daɗi. Ya furta, "Na gode maka Saifullahi, yadda ka faranta min Allah ya faranta maka." Saifu kuwa wani daɗi ne ya rufe shi, inda Amatullah ke fuskantar kishiyar haka, musamman jin baba Sasa ya ce, "Ina Amatullah?" "Na'am baba." "Na ji na amince biki karya alƙawarin da kika ɗauka min ba. Allah ya gani ƙauna ce ta sa na so haɗin wannan aure a tsakaninku da ɗan uwanki. Amma yanayi ya nuna akwai tangarɗa, saboda haka ga umarni na a gare ki." Ya ɗan taƙaita, yayin da idanunsa ke kan bangon ɗakin kamar mai nazari. Banda kukan Amatullah babu abin da ke tashi a cikin ɗakin. Kana ya nisa, yayin da ya mai da hankalinsa ga Amatullah. Sannan ya furta, "Ki shaida ko wane ne shi wanda kike biɗa. Mun ba shi sati 2 ya zo ya gabatar da kanshi a gare mu. Daga ran da sati 2n nan ta cika kuwa, babu wanda ya zo gare mu da batun aurenki. To fa ku shaida, ranar zan sa auren Amatullah da Saifullah wata 2 da izinin Rabbus Samawati." Kamar yadda hanta Amatullah ta kaɗa, shi ma Saifullahi sai baƙin ciki ya lulluɓe shi. Wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wannan masifa ta tsoho yaushe za ta ƙare ne? Mita da yake a cikin ransa kenan. Har baban Sasa ya sallami kowa ya nashi wajen. Baba Anas mahaifin Saifullah ya kira shi ɗaki don ya masa nasiha akan abin da ya faru. Ita kuwa Amatullah ɗaki ta koma, ta ci kukanta ta ƙoshi. Babban tashin hankalinta shine ya za ta yi da fashin mahaifiyarta, don ta san ko shakka babu a kula take da ita. Sai kuma na tugun da Saifullahi ya ƙulla mata. Tunda take a rayuwarta bata taɓa soyayya ba. Asali ma bata taɓa jin tana son wani ɗa namiji cikin rayuwarta ba, face Di Yusuf. Shi kuwa ba wai ya furta kalmar so a gare ta ba ne. Bare ta sa ran zai iya gabatar da kansa a cikin sati 2 domin ta kuɓuce wa shiga hannun makirin namiji kamar Saifullahi. Abin da ke kwantar mata da hankali shine idan ta tuna Di Yusuf yana jaddada mata akwai magana da yake so su yi. Gwara ma ta koma makaranta.
Idan ma santa yake ya faɗa mata. In ya so ta ce idan da gaske yake, kawai ya zo ya gaida baban Sasa. Da wannan ta samu ƙwarin gwiwa fitowa falo.
Kai jama'a, anya wannan Saifullahin? Wai wannan magana da za a yi tsakanin D. Yusuf da Amatullah, ita ma anya kuwa? Dan jikina yana bani, ba al'amari ne da ya shafi ina son ki ba, kamar wani sirri ne ake son buɗewa. To koya za ta kaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.